إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 10 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan Nuwamba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam Al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. Ba ku manta ba, karatunmu na ƙarshe satin da ya gabata mun kai ƙarshen babi mai tsoratarwa daga cin bashi. Kun ji irin hadisan da ya kawo na Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsoratar da al'ummarsa daga cin bashi. Ko bashi sai da lalura, sai lalura mai ƙarfi wanda babu yadda za a yi. To sannan kuma in lalurar ta kama ta cin bashi, to mutum ya ci da ƙudurin zai biya. In Allah ya fore maka ka biya. In Allah ya karɓi rayuwarka gabanin ka biya, amma kana da ƙudurin biya, to Allah tabaraka wa ta'ala shi zai biya maka. Amma wanda ya ci bashi, tun wurin cin bashin shi ba ya ci da ƙudurin biya ba, shi yana ganin ya ci banza. To in bai biya ba ya tafi da shi, to gobe kiyama fa sai an ɗebo cikin ladarsa a biya wanda ke biyarsa bashi. Cikin ladarsa za a ɗebo a biya mai biyarsa bashi. In baya da lada, to shi wanda ke biyar ka bashi ai yana da zunubai, to sai a ɗebo cikin zunubansa sai a ƙara ma da naka sai a kai ka wuta. Allah ya kare mu daga cin bashi. To alhamdulillah mun kai ƙarshen babin, ya ci muna lokaci mai tsawo, amma dai mun samu fa'ida ko? Mun ji matsayin bashi yanzu sai da lalura. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To yau da yarda Allah za mu tashi sabon babi. Yace at-tarhibu min matsalil gani wat targhibu fi irda'i sahibid dain. Babin mu na yau zai yi magana ne game da abubuwa biyu, yana da alaƙa da babin da ya gabata. Na farko, at-tarhibu min matsalil gani, tsoratarwa daga taurin bashin mawadaci. Wanda ya ci bashi, to abin da an maganin bashi biya, in ji Hausawa, maganin bashi biya. Da Allah ya hore maka, to i sauri ka je ka biya, domin bashi bala'i ne. Mutuwar da tafi kowace daraja cikin musulunci shine mutum ya mutuwar shahada. Allah ya arzita mutuwar shahada.
To mun ji hadisai tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko shahada kai in dai ana biyar ka bashi, to bashin nan ba zai bari ka shiga aljanna ba. Ba za ka shiga aljanna ba da bashin mutane. Kun ji wannan? Sannan duk wanda ya mutu ana biyarsa bashi kuma ba za a bar shi ya zauna lafiya, za a rataye rayuwarsa cikin kabari, a yi ta yi mishi azaba. Kaga ashe wanda ya mutu da bashi yana daga cikin waɗanda za a wa azaba kabari. Allah ya kare mu daga azabar kabari. To duk wanda ya mutu da bashi za a ci gaba da ya mai azaba cikin kabarinsa har sai an biya mishi bashin. To in ƴan uwa masu kula ne sun ka biya ma wannan, ka kuɓuta daga azabar. In ba masu kula ba ne, haka za ka zauna cikin kabari ana yi maka azaba. To kaga ashe bashi baya da kyau. Don haka da ka ci illa lura cin bashi ta kama ka, to da Allah ya kawo ma mafita, to gaugawa ka ka biya. Muna tare? Shine wannan babu ya ce at-tarhibu min madalil gani, tsoratarwa daga taurin bashin mawadaci. Madal ai ta'khiru qada'id daini shine madalu, jinkirta biyan bashi gawa ga algani mawadaci. Amma wanda Allah bai hore ma ba, wanda baya da wadata, to wannan kaga duk lokacin da ya ɗauka, dama ka'ida ce ta Ubangiji, wa in kana dhu usratin fa nadratun ila maisara. In wanda ake biya bashi ya kasance ma'abuci talauci ne, baya da abin da zai biya, to wannan sai ku jinkirta mishi ku da ke biyarsa bashi ila maisara har zuwa lokacin wadatarsa, lokacin da Allah ya wadatar da shi. Kaga shi ba da gangan yayi taurin bashi ba ko? Wanda ake cewa yayi taurin bashi, ka ci bashi baka da, sai Allah ya hore maka daga baya kuma sai ka kibiya. Shine taurin bashi, shine madal gani, tsoratarwa daga taurin bashin mawadaci. Daga wadata ta taho, kana amsa albashi, abu na farkon da ya kamata ka fara yi shine ka biya. Ko da ko biyan bashin daddawar ƙauye za a yi. Kun san biyan bashin daddawar ƙauye ko? Mutanen ƙauye suke zuwa birni suna sayar da daddawa. Kun san daddawa? To in za su sayar bashi. Bayan sati ɗaya ko sati biyu sai su sake dawowa. To in sun ka dawo sai ka biya ta wancan sati, sai a sake baka wata. Shine biyan bashin daddawar ƙauye. Eh? Ka ci bashi, kai ma'aikacin gwamnati ne, ka ci bashin shinkafa har a yi albashi. Da an yi albashi, in niyya ka je ka iska mai shinkafa ka biya shi. In ka biya shi sai ka koma a wani wata kuma. Tunda kari oba ne, haka haka Allah ya kaddaro har ran da Allah ya ba da mafita. To shine babin mu na yau. Abu na farkon da zai yi magana shine tsoratarwa daga taurin bashin mawadaci. Kana da wadatar biyan bashi amma kai taurin bashi ka ƙi biya. To za mu ji meye hukuncin wanda ya ci bashi, Allah ya wadatar da shi amma ya ƙi biya. Na biyu, wattargibu da kuma kwaɗaitarwa fi irda'i sahibin daina, ga yardar da wanda ke biyar ka bashi. Wanda ke biyar ka bashi shine sahibud daina, ma'abuci bashin. Ba kai da kace ba, a'a, mutumin da ka karɓi bashi gare shi ne sahibud daina. To ka yardar da shi. Ya ake yardar da shi? Ya zo biyar bashi wurinka, don Allah in dai har baka da abin da zaka biyan sa kuɗin sa, to samu magana mai daɗi ka yi mishi. Amma ko da yayi ma baƙar magana, to kai ka yi mishi fara. Alhaji, don Allah wannan ba halinka ba ne, ayi hankuri Alhaji, wallahi bashin nan nima ya dame ni. Ayi hankuri Alhaji, insha Allah ta'ala za mu walwale. Kai mai magana da wanda za ta sa ya yadda ya ji daɗi. Amma ba yayi ma baƙar magana kai ma ka yi mishi ba, kai baka da bakin magana. Kawa wanda ke biyar ka bashi baƙar magana na rashin mutunci ne, kamar yadda za mu ji cikin hadisai. Tunda kai ka karɓi kayansa, a hadis mun yi hadisi baya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li sahibil haqqi maqalan. Wani ke biyar manzon Allah bashi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo biyar bashi. Da ya zo biyar bashi wurin manzon Allah kuma sai ya kausasa magana. Sai sahabbai sun ka taso mai, Annabi ce aku ƙyale shi, inna li sahibil haqqi maqalan, mai haƙi yana da bakin magana, ku bar shi ya faɗi, mu mun ka ci kaya ne. Kaga ashe kenan mai biyar ka bashi in ya zo bai koda yayi bakar magana ko yayi ba daidai ba, kai mi bisa gare ka sai ka yi hankuri. Ba wata zuciya da zaka, in kana da zuciya biya shi, ka gani gobe yana sake zuwa ya caɓa ma wata magana. Amma matuƙar baka biya shi ba, to dole ka yi hankurin duk abin da ya ce, kuma ka haɗa mai daban magana da ba hankuri. Alhaji a dai hankuri, Ayi haƙuri Alhaji, insha Allah ta'ala za mu walwale. To shine irda'u sahibid daini, yardar da mai bashi. Ba ya zo a kama sa'in sa har mutane su taron muku menene wai bashi yake biya ta, shine ya zo ya nemi maganganun banza. Bai ma maganganun banza, ka biya shi mana, ka biya shi kuɗi ne in kana da zuciya. To matuƙar baka yi zuciyar biya ne ba, to babu wani zuciya da za ka yi iyaka. Duk abin da ya caɓa ma ka ba da hankuri, yana caccaɓa ma kana ba shi hankuri, ka gama da roƙon Allah shi hore ma ka biya shi abi ne, ka huta da wannan cin mutunci. Muna tare? To waɗannan abubuwan guda biyu insha Allah ta'ala su ne abin da babin mu nawa zai karantar. Allah shi bana jagora. Hadisin farko ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala matsalul gani zulmun. Magana ta ƙare. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wa idza utbi'a ahadukum ala mali'in ko maliyin falyatba. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah. Kaga mabuɗin alkhairi ko atba'a ko utbi'a bidammil hamzati wa sukunit ta'i, utbi'a ay uhila. Qala al-Khattabi rahimahullahu ta'ala wa ahlul hadith yaquluna, ba yaqulu ba, ahlul hadith yaquluna ittubi'a bi tashdidit ta'i wa huwa khata. Hadisin mu na farko mai nuna hukuncin wanda adda wadata amma ya ƙi biyan bashi ya taurin bashi, ya ce an karɓi wannan hadisin daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce matsalul gani, taurin bashin mawadaci. Kana da wadata ka ci bashi sai ka yi taurin bashi ka ƙi biya. Matsalul gani, taurin bashin mawadaci, zulmun, zalunci ne. Wanda adda wadata ƙi biyan bashi ya zama azzalumi. Mun ji wannan kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wa idza utbi'a ahadukum, in an ka bibiyar da ɗayan ku ala mali'in akan mai dukiya, ai zu malin shine mali'in. In an ka bibiyar da ɗayan ku akan mai dukiya, falyatba, yabi. Me ma'anar wannan jumla ta ƙarshe? In an ka bibiyar da ɗayan ku akan mai dukiya, wani na biyar wani bashi. Malam Muhammadu ke biyar Malam Abubakar bashi ₦10,000 misali, ko sai ya zo wurin Mallam Abubakar biyar bashi, Mallam Abubakar baya da su. Sai ga Malam Umar ya taho, shi Mallam Umar mawadaci ne. Ko da ya zo ya iskan ma Mallam Abubakar yana biyar bashi, Malam Muhammadu ya zo biyar bashi wurin Mallam Abubakar. Mallam Abubakar yana bashi hankuri. Sai ya ce menene? Sai ya ce wallahi bashi ne, kuma duk yadda aka hankuri ya yi hankuri, don yanzu wata 2 ko wata kaza, 10,000 na karɓo gare shi. Sai Malam Umar ba Muhammadu ya san Mallam Umar mawadaci ne, ya fi ƙarfin 10,000 nesa ba kusa ba. To amma matsalar da an ka samu yanzu, shi Mallam Umar ɗin bai fito da 10,000 ba, ko bai da su yanzu, amma dai ya fi ƙarfin su. Sai ya ce ma Mallam Muhammad, 10,000 da hake biyan Malam Abubakar, kada ka sake tambaya ta, suna a kaina, ni zan biya. Ga yare na shari'a me sunan wannan abu? Eh? Ba ka ciccika cicci ba, wanda ya sani. Ga yare na shari'a, ga yaren malaman fiqh, me ake kiran wannan? Ha, eh? Eh? Hamala, madalla. Hamala, ɗaukar nauyi. Irin abin da Abu Qatada al-Ansari yayi shekaran jiya, shi da Sayyidina Ali dan Abi Talib. An kawo gawa, manzon Allah ya ce ana biyar ta bashi, an ce nawa? Dinari 2. Ya bar abin biya, an ce, ya ce sallu ala sahibikum, ku tai ku dan uwanku sallah. Abu Qatada ya ce manzon Allah ya mata sallah, dinari 2 na akai na. Kaga hamala kenan. Ko ka ce hamala ɗaukar nauyi, ko ka ce hawala. Ana sami mun ana sa wawun. Hamala daga hamlu, ɗaukar nauyi. Yanzu Abu Qatada ya ɗauke nauyin dinari 2 da ake biya wannan mamaci, ya ɗauka shi zai biya. Kaga ya ɗau wannan nauyin ko? Hakan ga ana cewa hawala, yanzu haƙƙin ya tashi Daga Malam Abubakar, 10,000 da Malam Muhammadu ke biyar Malam Abubakar, yanzu an juyarsuwa, yanzu wa Mallam Muhammadu ke biya? Malam Umar. To kaga hawala kenan. Shi ko daga haul, juyar da abu. Yanzu haƙƙin ya juya daga Mallam Abubakar ya komo ga Mallam Umar. Yanzu Mallam, to sai Mallam Umar ya ce ƙarshen yau nawa ga wata? Yau 5 ga wata ko? Mallam Muhammadu, Allah ka yi hankuri, ƙarshen wata 30 ga wannan wata na November, 30 ga wata, ka zo inda nake ka iskan min shago na ka karɓi dubun ka 10. Kaga hawala kenan. Shi Mallam Umar bai san hawa bai san sauka ba, shi ba mai bai shi ba, Mallam Abubakar ake biya bashi, amma sai ya juyar da haƙƙin ga kansa. To shine manzon Allah ya ce, ‘yan an juyar da ɗayanku, ‘yan an bibiyar da ɗayanku, yanzu kenan me an ka yi? An juyar da haƙƙin, yanzu haƙƙi na 10,000 da Mallam Muhammadu ke biyan Mallam Abubakar ya tashi daga Mallam Abubakar ya komo akan Mallam Umar, Umar zai biya. To Mallam Muhammadu kai ce, a ni babu ruwana, ni shi da ya anshi kuɗi na shi ni sani kuɗi na. Annabi ya ce kada ya haka nan. In dai ka tabbatar da Mallam Umar ya fi ƙarfin 10,000. Amma in ka san shi ma ƙwahin gerin matsiyaci ne, kana da baka ce baka yadda ba. Amma in ka san ya fi ƙarfin kuɗin, to in an ka juyar da kai gare shi, don Allah ka yadda, kakka ce ka ƙiya. Sulhu ne. Wa sulhu khairun. Muna tare. Shine ma'anar maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce, wa idza utbi'a ahadukum, in an ka bibiyar da ɗayan ku ala mali'in, akan mai dukiya, ay zu malin, ala zi malin, falyatba, ya bi, kada ya ce bai yadda ba. Shi wanda yake biya bashi, shi ya sani kuɗinsa. A inda ka san wannan da an ka juyar da haƙƙin zuwa gare shi, ka san yana da iya biyan ka kuma yana da mutuncin biyan ka, ka ce to shikenan, Allah ya kai mu na rai. Don haka ƙarshen wata 30 ga wata, 30 ga November, inda wa za ka tafi? Inda Mallam Umar, ba ruwanka da Mallam Abubakar. To wanda ka zo inda Mallam Umar sai sun gagara fita, za ka dawo Mallam Abubakar? A ba za ka dawo mai ba. Shi yanzu haƙƙi ya tashi, yanzu tsakaninka da Mallam Umar ne. In kotu za ka kai, sai ka kai shi kotu. Muna tare? Madalla. To kaga mahallin shahidin karatunmu dai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce madalul gani, taurin bashin mawadaci, zulmun, zalunci ne. Ashe tunda annabi ya sa kalmar zalunci, wannan na nuna mana wanda adda wadatar biyan bashi yayi taurin bashi ya ƙi biya, wannan yana cikin kabira ce min kaba'irud dhunubi, babban laifi ne. Zalunci ne. Zalunci ƙaramin laifi ne? Ka zalunci dan uwanka. Madalla. Kaga wannan ya nuna kenan duk wanda Allah ya hore ma, ka ci bashi, Allah ya hore ma abin biya, to ƙoƙari ka ce ka biya. To yanzu ka ci bashi ne 10,000 da sharaɗin ƙarshen watan Nuwamba. 10 ga watan Nuwamba, kaga 30 ga watan Nuwamba ke karewa ko? 10 ga watan Nuwamba sai Allah ya hore maka. Sai ka kai kuɗin ka aje ka ce sai 30 ga wata. A'a, da sun shigo 10 ga wata sai ka ce, Alhaji, sharaɗin da mun kai ƙarshen wata ga su Allah ya kawo. To, alhamdulillah, sai ka biya shi. Kada ka ce sai 30, yana iya ba ka kaiwa 30 ɗin. Ina fatar kun fahimta. Shi yana daga cikin abubuwa guda shidda da an ka so gaugawar yi. To biyan bashi yana daga cikin abin da an ka so. Ba a so gaugawa ba, kamar yadda wani mawaƙi ke cewa, ta'anni tusib ya sahi washtanibil ajal, fa in yaku fi sittin fa tuba liman fa'al. Ka yi abu cikin natsuwa ba tare da garaje ba, ya kai abokina, ka nisanci gaugawa ga abubuwanka. Amma in gaugawa ta kasance ga abubuwa guda shidda, fa tuba, aljanna ta tabbata, liman fa'al, ga wanda ya aikata su. Kenan ba a son gaugawa, at-ta'anni min Allah wal ajlatu min ash-shaytan, kamar yadda yake cikin hadisi. Yan abu cikin tsanaki daga Allah ne, gaggawa kuma daga shaiɗan ce, gaggawa aikin shaiɗan. Da duk an kai gaggawa, yanzu kana ganin an samu matsaloli da yawa. A tsaya cikin tsanaki, magana ka yi ta da tsanaki, tafiya ka yi ta da tsanaki, komai duk aikin da za ka yi, ka yi cikin tsanaki. Shine sunna. Ina fatar kun fahimta. Kamar wani hadisi tabbatacce, annabi ya ce mu wani sahabi, inna fika khaslataini yuhibbuhum Allah. Kana da ɗabi'u biyu waɗanda Allah na son waɗannan ɗabi'un. Da mi da mi? Ya ce alhilmu wal anat. Hilmu, abin ga hankali, wal anat da kuma natsuwa. Natsaccen mutum ne, don haka ana son mutum kanka zan ga kanan biri biri kamar ko banza iska ya buga yanzu ko?
Duk wata tsohuwa hauka tashi ta kai. Da kanan bere bere kamar jifar faifai. Ka tsaya in cikin tafiya ce a san wannan mai hankali ne. Kakka yi tafiya irin ta mahaukata. Magana, kakka yi magana kamar mahaukata, mahaukaci. Komi za ka yi, ka tsaya kai cikin natsuwa. To in bancin abu shidda, su kan abubuwa shidda su ɗaya an kaso gaugawa gare su. To daga cikinsu gaggawar biyan bashi. In Allah ya hore maka, ko da ajalin da ka ɗiba bai cika ba, in niyya ka yi gaggawa ka ce ka biya, shikenan ka huta. In yau ka mutu, ka mutu salan alun, ba mai biyar ka bashi. Ina fatar kun fahimta. Sauran abubuwa guda biyar ba zai ko yana iya kawo su. Sallah farkon lokacinta, a yi gaggawa lokacin sallah na yi, kada a tsaya wani jinkiri, a tashi ɗaya a yi ta. Gaggawa turbuɗi mutum in ya mutu, asri'u bil janaza, fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, wa in taku siwa dhalika fa sharrun tad'unahu an riqabikum. Haka annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam. Gaggawa turbuɗi gawa. Mutum ya mutu tun irin yanzu gaba akwai sauran rana ba, a ce sai gobe da azuwa za a turbuɗe, ai kun wahal da shi, kun wahal da shi, kun wahal da kanku. Me yasa za a bari sai gobe? Wai akwai wani ɗansa da ke aiki Abuja, yanzu babu jirgi, amma gobe sai akwai jirgi. In ya dawo mai da mai rayuwa ce zai yi ko gafara zai bashi? To don me za a tsaya jira ne? Nan babu musulmin da za su yi mai sallah. To don me za a tsaya jiran mutum guda zai taso da Abuja? To yan Allah ya kaddar gobe ma an kai cancel ɗin jirgin fa, kuma sai a koma cewa sai jibi. Kaga wannan ba dalili ba ne. Abinda as-sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaugawat da mutun ya mutu, to ayi gaggawa kai shi gidansa. Ayi niyya, ayi mishi wanka, ayi mishi sutura, ayi mishi sallah, a ɗauke shi a kai shi gida ne. Shikenan ya huta, mun huta. Annabi ya ce in ya zama mutumin kirki ne, alkhairi ne za ku gabatar da shi zuwa gare shi, inda ya tasan ya fi inda ya bari. In kuma mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne, sharri ne za ku ɗauke shi daga wayoyin ku, ka kai can ya iskan ma abin da ya aikata. Kaga kun huta da mutumin banza. Amma yanzu siyasa daidai da jana'iza ta koma siyasa. Sun aka sai gwamna ya taho da mataimakin gwamna da ciyaman na fati da kwamishinoni da wane ne da wane ne da wane ne, kaga abin ya koma siyasa. Ba ku san mu talaka da mu sun karama ba, addu'an mu ta fita waɗancan da ake jira. Tunda waɗancan 'yan siyasa suna zuwa inda bokaye, ko ba su zuwa? Nice yana yiwa yana ya suna zuwa inda bokaye, mai zuwa inda bokaye mai amfanin addu'a ta yi? Ha, mai ruwan Allah da shi. Yana ya suna cin haram, suna cin rashawa. La'anar Allahu rashi wal murtashi. Da sauran dai miyagun ayyuka ga sunan. Amma waɗannan talakawan da an kare na ga su sun taru ga gari, a ce wai a sai an tsaya jiran wani wanda zai zuwa da Abuja ko wanda zai tasowa da Yabo, kamar inda mutu yanzu sai a ce sai mutane in sun fito mi za su yi min, kan ku tsaya jiran kowa. In mutum 10 an ka samu a yi min sallah a kai ni can in iska ma abin na aikata. Kada ku kowa bugo ce a tsaya jira ne, ku ce na ce a kada a tsaya jira ne. Na yana cikin wasiyar da ni. In nan mutu kada duk wanda duk baya kusa ka a tsaya jira ne. To Allah ya shirin da mu. Sannan ka a yi zaɓen makabarta, makabarta da ta fi zama kusa a kai ni can. Ina ne kusa mu gare mu? Gwiwa ko? To a kai ni can bayan gari a aje. Allah ya shirin da mu. To mu tafi. To kun gani, to shine da gaugawar sallah lokacinta, gaugawar biyan bashi, gaugawar turbuɗe gawa in ta rasu, sai me kuma? Gaugawa aurar da yarinya, da zaran yarinya ta isa aure, to ai sauri a yi mata aure tun gayu ba su lalata ta ba. Tun ƙatten shiya ba su lalata ta ba. Ƙatten shiya da suna nan sun yi tsatsa. Suna university ba su ƙare ba, babu abin aure ba, babu na gobe. Don haka da zaran yarinya ta isa aure a yi mata aure. Shine na huɗu ko? Sai mi na biyar? Eh? Gaggawa. To gaggawa buɗin baki gaskiya ne. Eh? Gaggawa tuba haka yake, gaggawa tuba. Duk irin zunubin da haka ya kakkace Wallahi yahillu lahu ta'khiru tauba, bai halatta gare shi jinkirta tuba. Gaggawa tuba. Sai na shidda. Gaggawan mene? Ko da yake kun sa buɗin baki, amma ni waƙar da agaran buɗin baki ba ya ce. Amma dai gaggawa buɗin baki hadisi gare shi sahihi. Eh? A'a. To Allah ya shiryar da mu. Yanzu dai mun ji gaggawan biyan bashi ko? To Allah ka walwale mu daga bashi. Sai ya ce rawahul Bukhari wa Muslim. Wannan hadisin ce mai cewa jinkirin wanda ake biya bashi zalunci ne, Imam al-Bukhari da Imam Muslim da Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Kaga ashabul kutubis sitt kenan. Malaman nan masu littafan shida, Bukhari da Muslim da Abu Dawud, Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. In ka iya sai ka ce rawahul jama'a. Yana Allah shi musu rahama. Kaga hadisin mu hadisi ne sahihi muttafaqun alaihi. Mun fahimta? To tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Haramcin jinkirin biyan bashi ga wanda Allah ya ba wadata. Wanda duk adda wadata ka ci bashi, to ko da ajali bai cika ba Allah ya wadata ka, in ka ce ka biya. In baka yi haka nan baka jinkirta har abu ya zan tumutu da kai da wanda ke biyar ka bashi, to wannan ka za azzalimi. Allah ya tsare mu daga zalunci. Sai fassarar kalma utbi'a, wa idza utbi'a ahadukum ala mali'in. Me ma'ana utbi'a? Bidammil hamzati wa sukunit ta'i, dawa alhamza damma dawa ta'un sukuni. Utbi'a ai uhila, yan an ka juyar da ɗayan ku akan mai dukiya, falyatba, ya yadda ya juya. Yan an wani ya ce to na ɗauki nauyi, ko ka iskan mawa ne shi zai biyan ka, kai ya ce ban yadda ba, ni ga wanda ya ci bashi ne. A in dai ka san wancan yana da halin biya, yana da wadatar biya, kuma yana da mutuncin biya, to kakka ce baka yadda ba. Ina fatar kun fahimta. Qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi rahimahullahu ta'ala ya ce wa ahlul hadith, malama hadisi, yaquluna, suna cewa utbi'a bi tashdidit ta'i, utbi'a maimakon utbi'a. Kaga ta'un sukuni an kai mata ko? To wasu malama ji suna cewa utbi'a da wash ta'un ɗin nan shadda, wa huwa khata'un, amma wannan kuskure ne. Abin da yake daidai shine ta'un sukuni ake yi mata. Wa idza utbi'a ahadukum ala mali'in falyatba. Ina fatar kun fahimta. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Amr ibn Sharid an abihi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala layyul wajidi yuhillu irdahu wa malahu. Haka ya samu ku? Akwai wanda ya samu wani abu ba malahu ba? Duk kowa haka ya same ko? To kuskure ne. Yuhillu irdahu wa uqubatahu, haka hadisin yake. Wa uqubatahu maimakon wa malahu. Rawahu Ibn Hibban fi sahihihi wal Hakim wa qala sahihul isnadi. Layyul wajid bi fatahi lam wa tashdid al ya'i ay madalul wajidi alladhi huwa qadirun ala wafa'i dainihi yuhillu irdahu ay yubihu an yuzkar bi su'il mu'amala wa uqubatahu. Kun gani, uquba ba malahu ba. Yuhillu irdahu wa uqubatahu, wa uqubatuhu habsuhu. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Amr dan Sherid an abihi, ya karɓo daga mahaifinsa Sherid radiyallahu anhu. Mahaifinsa shine sahabi Sherid daga Sharada. Annabi ya sa mai Sherid, gudanannen mutum. Asalinsa shi baban Amru, shi Sherid ɗin sahabin, asalinsa mutumin Hadara Mauta ne. Faɗa ya gammai da wani sai ya kashe shi, sai ya gudu ya yi Makka. Ya zo Makka ya zauna. Ko ana nan sai Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya karɓi musulunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama mutumin manzon Allah. To duk Makka an san ga abin da ya kawo shi Makka, kisan kai yayi garin sa ya gudano, irin kisan kan da Annabi Musa ya yi ko, shi ma ya gudu yayi Madayana. To iri ne yayyo. To sai Annabi ya same Shirin, gudanannen mutum wanda ya gudu. To amma dai al-islamu yajibu ma qablahu, musulunci ya roshi da abai, wannan ya faru kafin ya musulunta. Don haka da ya musulunta shikenan an buɗa mai sabon shafi, Allah shi zai biyan wancan haƙƙinsa. To ya karɓo daga babansa yadda Allah tabbata gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kalca, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce layyul wajidi, Tabshin wanda an mawadaci. Layyu, hadisin layyinun. Hadha hadithun layyin, me ma'anar layyin? Mai tafshi. Layyul wajid, tafshin wanda ke da wadata, alwajidi ai alganiyu kenan. Tafshin bashi, taurin bashi ga layyu, ma'anarsu guda da madalu. Taurin bashi ga wanda an mawadaci, wanda ya samu yana da wadatar biya, yuhillu irdahu, yana halattar da cin mutuncinsa, wa uqubatahu, kuma yana halattar da azabtar da shi. Wanda adda abin biya ya ƙi biya, an haka kotu, to wannan taurin bashin da yana halattar da a ci mutuncinsa. Kamar yaya? Za mu ji yaya za a ci mutuncinsa, sannan wa uqubatahu, da azabtar da shi, kamar yaya za a azabtar da shi. Yace rawahu Ibn Hibban, Imam Ibn Hibban ya rawaito fi sahih, cikin littafinsa, wal Hakim, da Imam Hakim, wa qala, ya ce sahihul isnadi, wannan hadisi mai ingantaccen isnadi ne. Haka yake sanadan wa matanan, wannan hadisi hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To me ma'anar layyul wajidi? Bi fatahil lami wa tashdidil ya'i, layyu ai madalul wajidi, taurin bashin wanda adda wadata, allazi huwa qadirun, wanda yake mai iko, Allah wa fa'idaini, akan biyan bashin sa. To yayi taurin bashi, wanda adda wadatar biyan bashi yayi taurin bashi ya kibiya, yuhillu irdahu, yana halattar da cin mutuncin sa, ayyubihu, yana halattar da an yuzkar bi su'il mu'amala, a ambace shi da mummunan mu'amala. Yana halatta a faɗi hali nai, wallahi wani bai da mutunci, in ya ci bashi bai biya, sai an yi tumutu kaza da wannan. Ba giba bace, amma giba ce halattacciya, ya halatta. Shine irdahu, cin mutuncinsa, wa uqubatahu, azabtar da shi kuma dai annabi ya ce taurin bashin mawadaci yana halattar da a ci mutuncinsa kuma a azabtar da shi. Ya mai azabtar da shi? Ai habsuhu, tsare shi gidan yari. In an kai ma alƙali, in alƙali ya tabbatar da yana da ko halinsa bai bayyana ba, to alƙali na dama ya kai shi gidan yari, sai ƴan uwa sun kawo. Kaga ƴan akwai yanzu da an ce an kai gidan yari, ƴan uwa na tarkatuwa a zo a biya. Amma tun lokacin da an kai shi ƙara kotu akan bashi, alƙali ya tabbatar da, kotu ta tabbatar da baya da, ba dalilin zai sa alƙali ya kai shi gidan yari, sai dai alƙalin mahaukata ne. Tunda nan waje ya kasa biya, to in ya ta gidan yari wata sana'a zai iya biya. Amma in halinsa bai bayyana ga kotu ba, shin yana da ƙin biya ya ko baya da, to nan sai a gwada kai shi gidan yari. In akwai yanzu ƴan uwa na kawowa don a sako shi. Balle in an tabbatar da ma yana da ƙin biya ne yayi, to wannan kai tsaye alƙali ya ruga shi gidan yari. Shine ma'anar yuhillu irdahu wa uqubatahu. Muna tare? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To sai hadisi na gaba ya ce wa an Aliyin radiyallahu anhu qala, kaga tun nan duniya ya halatta a daure wanda ake biya bashi ko? To haka gobe kiyama kuma za a daure shi. Wa an Aliyin radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu la yuhibbu Allahu al-ghaniyya adh-dhaluma wala ash-shaykh al-jahul wala al-faqir al-muhtal. Wa fi riwayatin inna Allaha yubghidu al-ghaniyya adh-dhaluma والشيخ الجهول والآئل المختال. رواه البزار والطبراني في الأوسط من رواية الحارث الأعور عن علي والحارث والثقة ولا بأس به في المتابعة. Kuma hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Sayyidina Ali, yarda Allah tabbata gare shi. Ali ya ce, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, la yuhibbullahu, Allah baya son alganiyar zaluma, mawadaci azzalumi, azzalum mai yawan zakathirul zulmi ko Allah baya son mawadaci azzalumi. Gashi mawadaci amma azzalumi. Ku bani misali da mawadaci azzalumi. Ina irin alhazzan nan da ka ɗaukan lebarori a yi musu aiki, kila kana aikin gida ko kana aikin gona ko ka samu kwangila gyaran firamare ko gyaran sakandare ko gyaran wani wuri dai ko gyaran titi da sauransu, ka ɗauki lebarori su yi ma aiki. Lebara ne fa, kuta yaumin. Kai ko ga ka multimillionaire, gwamnati saboda ta san mawadaci ki an ba kwangila kila ta miliyan 100 ko miliyan 200 ko ma abin da ya fi haka nan. Shi wannan kuɗin lebarancin nan zaka biya nai, sannan ya tafi ya sau shinkafa ya ce fa ne ya kai gida. Ina fatar kun fahimta. To shikenan sai ka ce ku tafi yau, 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 yau ba a biya sai gobe.
Haka ka yi ta musu kari over, ka yi ta musu kari over, ha ƙara aiki. In an ƙara aiki, biyan bashin ya zama aiki. Su yi biyar ka har su gaji, wasu ma sai sun baka da Allah. Ina fata kun fahimta. Me ya haƙƙin me waɗannan lebar ko kyauta baka ba su kuɗin nan, balle sun yi ma aiki. Kuma aikin da lebar ke yi, mason ko kafinta ko duk dai wani mai aikin ƙarfi ya zo ya yi ma aiki, kana mawadaci, Allah ya tuha ma asiri. Maimakon ma ka ƙara mishi ya yi ma addu'a Allah ya saka ma da alkhairi, haƙƙin sai ya gagara biya. To kaga alganiyu zalumu kenan, mawadaci azzalumi. Me ya hana ma alhajin can biyan lebarorin gada na yi mishi aiki? Rashi. A bari, me ya hana mai? Zalunci. Don haka azzalumi ne. To Allah baya son duk wanda an mawadaci azzalum, mai yawan zalunci, mai zalunci. Kaga kalmar zalum abin ga sifa ce ta mubalaga. Zalum ala wazni fa'ul. Ina fatar kun fahimta. Amma in ka ce mai yawan zalunci, to kenan mai zalunci dan kaɗan Allah na son sa. Shi yasa nan ba za mu fassara ta ala babiha akan yadda take ba. La yuhibbu Allahu al-ganiyya adh-dhaluma, Allah baya son mawadaci azzalumi. Zalunci ko dan kaɗan Allah bai yarda da shi ba. Ina fatar kun fahimta. Ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Na haramta zalunci akan kaina, inji Allah, na sanya shi abin haramta a tsakaninku ku bayina, don haka ku yadda ku yi zalunci. To Allah baya son mawadaci azzalumi wanda ke zaluntar na ƙasa gare shi, kamar shugaban ma'aikata, kwamishina na ƙananan ma'aikata, daraktoci da assistant director da ordinary staff sun yi aiki, eh? Kuma gwamnati ta tanadi a biya su. Kila kwanan daji an tura shi Sabon Birni ko an tura shi Kaduna ko an tura shi Abuja ya yi aiki, ba he is entitled to night allowance ba? Madalla. To sai ka dahi ya rubuto haƙi biya. And duk wani haƙƙi na ƙasanka, to kaga ganiyar zaluma kenan. Yanzu kana permanent secretary haka jin cewa abin da za a ba ma'aikacin wanda a ƙasanka, ko kana commissioner ko kana director, ka ji ciwon abin da za a ba ma'aikacin da ka yi aiki ƙasanka. Duk sun shigo cikin alganiyar zalum. Muna tare? To, wala shaykh aljahul, hakan ga dattijo mai aikin jahilci, shi ma Allah baya son sa. Yana daga cikin aikin jahilci ga dattijo je ya zina, kamar yadda za mu ji ga hadisin da attafi. Jahilci ne, ko ba ga dattijo ba, ga kowa zina jahilci ce jama'a, ba abin ƙwarai ba ce. To amma jahilcin zina ya fi muni ga dattijo, saboda wa an ka sani da me ke sa zina? Shawa. To dattijo ai shawarsa ta rage, ba a haɗa ƙarfin shawar dattijo ta yaro matashi sabon jini, musamman in university nan da ba su yi aure ba, kuma ga su kullum sai sun yi kallace-kallace in sun kata university, da mai cagaggen siket da mai ɗan guntun, mi suna abin da aka yafawa, ɗan guntun gyale, da mai ɗan guntun gyale, da mai ɗan guntun hijabi just cover. Kullum suna kallace-kallace, ga shawa kuma gashi babu aure. To kaga baka haɗa shi da dattijo wanda gemunsa da furfura. Sannan dattijo yana da mata ko mata gida. Shi wancan in yaje yayi zina ba lasin an ka bashi yayi zina ba, amma yana da uzuri saboda bai da mata, ga shiga ƙarfin shawa. To kai dattijo shawar ka ta rage, sannan kana da inda kake biyan buƙata gida, don Allah mi kai ka zina? Kaga zina ta fi muni ga dattijo bisa ga mai, amma ko sauran yayi zina ai ya lalace. Zina shine mataki na ƙarshe na lalace, inda ka cire shirka ba abin da ya munin zina, balle ga ɗiya mace kuma, wanda ciki na iya shiga sai ya zama mata matsala. Amma ko shi namijin da bai ciki, zina dai laifi ce. In ba matarka ba wanda ya kamata a ce ta ga jikinka. Haka ke ma in ba mijinki ba, ba wanda ya kamata a ce ya ga jikinki. Ki kware wani jikinki ai akwai muni. Kullum ina kawo labarin Hindu bintu Utuba, matar Abu Sufyan, yadda Allah tabbata gare su. Mato magana ta bani shawa, shi yasa kullun nake reference da ita.
Lokacin da su Hindu sun ka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su musulunta, su yi mubaya'a da manzon Allah, mubaya'a ta shiga musulunci. Allah ya saukar ma annabi ayan mubaya'a mata. Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an wa la yasriqna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la yatina bi buhtanin yaftarina bayna aydihinna wa arjulihinna wa la yasinaka fi ma'rufin fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah. Ita ce ayar da Allah ya umarci annabi ya mubaya'a da mata. To da su Hindu sun kai gungu, mata sun zo wurin manzon Allah su musulunta, su yi mubaya'a da manzon Allah akan shiga musulunci. Sai manzon Allah ya karanta musu wannan ayar. To ku saurara ku ji abin da Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, idza ja'aka almu'minatu, in mata masu mu'minne sun ka zo ma, yubayi'naka, domin su yi mubaya'a da kai. Akan mi za su mubaya'a da kai? Akan abubuwan ga guda shidda. Allah yushrikna billahi shay'an, akan ba za su hada komi da Allah ba, za su yi shirka da Allah ba. Shine abu na farko. Ku yi mubaya'a akan ba za ku yi shirka ba, sun kace mun yadda ba mu sake shirka da Allah. Wala yasriqna, kuma ku yi mubaya'a da manzon Allah ba za ku yi sata ba. Ka san mata suna da yawan sata ko? Amma dai maza sun fi su sata. Eh? To ku yi mubaya'a da manzon Allah wala yasriqna, da cewa ba za ku yi sata ba. Sun kace manzon Allah mun yi mubaya'a da kai, mun yi alkawari ba za mu sake sata ba. Eh? Wala yaznina, kuma su yi mubaya'a da kai akan ba za su yi zina ba. To nan sai Hindu ta ginta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace ya Rasulullah, ataznil hurra, diya ba ku yanga ba tana zina? Sai abin yabba yanzu za su musulunta. La haula wala quwwata illa billah. Kenan ko sadda suna cikin jahiliya, ko ga jahiliya kafin zakkuwar musulunci, su ake zina? Bayi. Amma diya in ta yi talauci kamar kusun masallaci ba ta zina. Baiwa an ka sani da zina, baiwa da bawa suke zina, amma ɗiya kam ai babu nakasa ga ɗiya kamar ta yi zina. To ga ƴaƴa na yau suna zina, har ƴaƴan manyan gidaje. Subhanallahi, Allah shi kare mu. Ga babban mutum, wai babban mutum ne cikin al'umma, amma kuma zina yake yi. Kun babba ne, kaga ya zan babban mi kenan, ya zan babban banza. Ki je ki buɗe mu wani jikinki, ba ki jin kunya, ba mijinki ba. Duk macen da ta yi zina ta ci mutuncin kanta, ta ci mutuncin iyayenta, ta ci mutuncin ƴaƴanta. Saboda shi wanda ya yi zina da ita ya san dai mutum ne banza ce, ba ta da tarbiyya. Sannan iyayenta ya gano mutanen banza ne, ba su yi ma ɗiyarsu tarbiyya ba, don da su yi ma tarbiyya ba za ta zo ta buɗa ma wani jikinta wanda ba mijinta ba. Hakan ga duk ƴaƴan da za ta haifa, wannan da ya zina ta ya zai kallon ƴaƴanta? Ai ya gama da uwarsu, ya yi kaza da uwarsu. Don haka ba in ma ka in ta haifi wani ɗan ka kawai kai kana ina son da ne ka yi kaza da uwarka. Duk waɗannan ta zubar musu da mutunci. Haka kai ma namiji in ka yi zina, haka kai ma. Duk matar da ka yi zina da ita ba matarka ba, ka zo ka yi zina da ita, to da bakin ran nan ta san kai dai baka da mutunci. Don bai kamata duk mai mutunci ya buɗe jikinsa ga wanda ba matarsa ba. Ina fatar kun fahimta ko ku yangarsa. Ta san baka da mutunci. Sannan iyayenka kuma ba ta ganin girman saboda ta san ba su yi ma tarbiyya ba. Haka ƴaƴan da zaka haihuwa ta kwana da ubansu ba su. Me yasa Allah ya ce da an ɗora ma mutum aure da mace ta haramta ga ƴaƴansa? To yanzu ba da ɗauran aure ba, zina ka zo kai da ita, ya za ta kallo ƴaƴanka? Ina fatar kun fahimta. Don haka jama'a, zina ba ta da kyau, Allah ya kare mu daga zina. Shine sai Hindu ta ce manzon Allah, ya Rasulullah, ataznil hurra, diya na zina? Kenan an zo mata da wata sabuwar magana da su ba san da ita ba, sai ƴaƴa na zina ba. To yau ga ƴaƴan manyan gidaje suna zina, ƴaƴan manyan mutane, ƴaƴan sarakuna, ƴaƴan shugabanni, ƴaƴan malaman addini ma. Eh? Ubanta malami ne ko ubanta limami ne, amma ce tana shigantaka, ta zubar ma da kanta girma. To Allah ya shirye da mu, to Allah ya tsare mu, ya tsare zuri'an mu. To ina yake? Shine ya ce wala shaykh al-jahul, haka Allah baya son dattijo mai jahilci.
Dattijo wanda ke yin ba daidai ba, babban ba daidai ba ga dattijo shine zina. Dattijo mazinaci Allah baya son sa. Walal faqiral muhtal, hakan ga talaka mai takama, wanda Hausa ke ce ma talaka dan wafimu. Ga talaka amma ga takama, ga jin kai, ga kibiri. Allah bai son irin wannan. Yunwa cikin ɗaya ta ishe shi amma mutakabbiri ne kuma. Me ke sa kibiri, jama'a? Ni'ima, ni'imar da Allah ya ma, ko ni'ima ta mulki, ko ni'ima ta dukiya, ko ni'ima ta ilimi, in ilimin boko, in ilimin Allah. Ko boko ka karanta har kai professor, sai akan prof yana takama haka no? Amma bai yi alwala ba, prof bai yi alwala ba. Wannan mu babu kira ne malami, jahili ne. Amma da ce in ya ta the university community, wannan babban mutum ne, prof ne. Kaga sai ya yi takama ko? To baka da talaka, baya da ilimi, baya da kuɗi, baya da mulki. To girman kai na mi kuma? Takama ta mi? Ana takama talauci? Ha, talauci ni'ima ce balle ka yi takama. To waɗannan mutane uku annabi ya ce Allah baya son su. La yuhibbu Allahu al-ganiyya dhalu, Allah baya son mawadaci azzalumi. Wala shaykh al-jahul, hakan ga dattijo mai aikin jahilci, dattijo mazinaci, Allah baya son sa. Walal faqir al-muhtal, hakan ga talaka mai takama mai girman kai, shi ma Allah baya son sa. Wa fi riwayatin, cikin wata riwaya na wannan hadisin na Ali, ya ce annabi ya ce inna Allah yubghidul ganiyya zaluma, Allah yana fushi da mawadaci azzalumi, wa shaykh al-jahul, da dattijo mai jahilci, wal a'il al-muhtal, da talaka mai takama, waɗannan duka Allah yana fushi da su. Kaga da cewa Allah baya son su da cewa Allah na fushi da su duk ma'ana guda ce. Rawahul Bazzar, Imam al-Bazzar ya rawaito hadisin, wa Tabarani, da Imam Tabarani, fil Awsat, cikin littafin sa Mu'jamul Awsat. Min riwayatil Harith al-A'war, daga riwaya Harith al-A'war an Ali, shi ya karbo daga Sayyidina Ali. Wal Harith, shi Harith al-A'war ɗin nan wathiqa, an wasaƙa shi, an ce wasu malamai sun ce thiqa ne. Wala ba'as bihi. Sai Imam Tirmidhi, Imam Ibn Imam al-Mundhiri rahimahullah ya ce babu laifi ga wannan hadisin fil mutaba'ati, ga mutaba'a. Ashe ya san cewa wasaqawar da an kawa Harith al-Awar bata wasaqo ba. Harith al-Awar mutun ne da ifi, to a kansa an ka ce wannan hadisin na Sayyidina Ali hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Ina fatar kun fahimta, kaga bai tabbata ba, amma dai mun yo iri ne baya wanda ya tabbata ko? Madalla. To sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Dharr radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala thalathatun yuhibbuhumullahu wa thalathatun yubghiduhumullahu. Fa dhakara alhaditha ila an qala wa thalathatu alladhina yubghiduhumullahu ash-shaykhu az-zani wal faqiru al-mukhtal wal ganiyyu adh-dhalum. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Khuzaimah fi sahih wal lafz lahumma, wa rawahu bi nahwihi an-Nasa'i wa Ibn Hibban fi sahih wa Tirmidhi wal Hakim wa sahahahu. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abu Dharr al-Ghifari, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Dharr ya ce Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce thalathatun, nau'in mutane uku, yuhibbuhumullahu, Allah yana son su. Allah ka so mu kuma ka sa a so mu. Allah ka sanya mu cikin wanda kake so. Allah ka tsare mu daga fushinka. Nau'in mutane uku yuhibbuhumullah, Allah yana son su. Kaga ashe Allah yana so, tana daga cikin siffar Allah so. To duk wanda ke so kuma yana ƙi. Allah yana ƙi, Allah yana fushi, Allah yana yarda. Duk waɗannan sun tabbata ga siffofin Allah tabaraka wa ta'ala. In ka kore, ka kore abin da a gaskiya. Yace mutane uku Allah yana son su, wa thalathatun, kuma nau'in mutane uku, yubghiduhumullah, Allah yana fushi da su. Allah ka tsare mu daga fushinka. Fa zakara alhadith, ya ambaci hadisin, ila an qala, har zuwa inda ya ce wa thalathatu alladhina yubghiduhumullah, nau'in mutane uku da Allah ke fushi da su, su ne na farko ash-shaykhu zani, dattijo mazinaci. Zina daga dattijo daga yaro matashi duka aibi ce, ba wanda an ka halatta mai zina. Muna tare, amma dai zina tafi muni, tafi ban takaici, tafi ban haushi ga dattijo. Yaro in yayi zina yana ga ƙarfin shawa, gashi babu inda zai biyan buƙata, bai da mata, babu kuɗin aure, ɗan makaranta ne. Kaga nan sai shedan ya rinjaye shi yau gobe, yau gobe shedan ya rinjaye shi, je ya saba ma Allah ya zina. Amma dattijo ga shawar ka dai ta yi rauni, ko matan gidanka hankuri ɗaya ne suke yi da kai.
Komai baka iya yi. Saboda mi? Saboda raunin da shawarka ta yi. Sannan ga ka da iyali cikin gida. To don Allah me kai ka zina? Kaga zina tana da muni ga kowa, amma ta fi muni ga dattijo. Allah ka kare mu daga zina. To shine ya ce mutane uku da Allah baya so, a shehu zani, dattijo mazinaci. In an ka ce dattijo ya ƙunshi namiji da mace. Yanzu mace mai aure ta je ta yi zina, wanda yake yanzu very common, very rampant, mata da auren su yi zina. Don Allah akwai komawa baya kamar mace mai aure ta je ta yi zina? To wannan da ya zina da ke, mi gare shi wanda mijinki baya da? Kai kuma kana da mata ka je ka yi zina, wanda za ka zina da mi gare ta wanda matarka ba ta da? Aikin shedan ne kawai, ku biye ma shedan ya kai ku ga halaka. Baka hankuri in ma matanka ba su, shi yasa Allah saboda ya san irin yadda ya halicci bayansa, wasu mata guda ba su isa, an ce kai biyu, in ba su isa ƙara uku, in ba su iya kai huɗu. To mace huɗu dai in dai ba kai ne ayyu ba. Mace huɗu ai masha Allah barakallahu. Shi yasa kowa ya ƙoƙari ya mata huɗu. Guda ba ta isa. Saboda in ba ta da lafiya akwai matsala, in ta tafi unguwa akwai matsala, in duk dai uzuri, in ta tafi duk dai uzurin da uzuriya, kuma in kun kai faɗa in ta ɗai ce sai ta kama ma yanga. Amma in suna su biyu ka competition za a kama yi, ko wacce sun ta kai ta amshi miji. Shi yasa saboda ƙarya suka cewa wai munafiki mijin mace biyu. Me munafucin sa? Eh? To in ka to ai tsayi ga mace guda na kasa ne. Na kasa ne mace guda. Duk wanda an ka ce mata nawa gare ka ya ce guda, girma ne na faɗuwa. Musamman in yayi shekara 10 da ita. Wanda ya shekara 10 da mata ya kamata ya ƙaro. In bai ƙaro ba kuma in Buhari ya ƙare za mu ƙaro mishi. Akwai mallaman da za mu wa aure ko ba su tashi ba nan zuwa gaba. To Allah ya shirya da mu. Ka gani an halatta mutum har mata huɗu ko? To me kai ka zina? To shine ya ce nau'in mutane uku da Allah yake fushi da su, a shekhu zani, na farko dattijo mazinaci. Allah ya kare mu daga zina. Na biyu wal faqirul muhtal, da talaka mai takama, talaka mai kibiri mutakabbiri, ga talauci ga faɗin rai. A'a, ka sauƙaƙa ma kanka bawan Allah, ka je ka samu abin da ka ci. Ga talauci ga faɗin rai, ga takama, ga jiji da kai, ga kibiri. To iri ne Allah baya so ne, kaga biyu babu zai yi. Nan ya rayu da talauci kuma gobe kiyama ya shiga wuta. Tunda duk wanda Allah bai so kan yana sa shi aljannar sa, a wuta yayi. Shine wal faqirul muhtal, da talaka mai takama, wal ganiyuz zalum, da mawadaci azzalim. Ga wadata, amma duk waɗanda an na ƙasa gare shi, haƙƙin na ƙasa gare yana nan ya taushe. Alganiyuz zalum kenan. Ko sun yi mai aiki ya ƙibiya, ko haƙƙinsu da ya kamata ya sa hannu a taya ba su ya ƙisawa da sauransu. Kamar irin shugabannin siyasa, shugabannin gwamnati, irin gwamna, irin kwamishina, irin SA, irin permanent secretary, irin GM na ma'aikata, ga abin da ya kamata su sa hannu a ba na ƙasa gare su ƙiya. Amma su nasu ba abin da ya tsaya. Ya yi zalunci ko bai zalunci ba? Ga haƙƙin na ƙasa nan, kilam, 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 an babbiya. Amma shi nashi da zarar ya taho saka wuce ake yi a biya shi. Ka za azzalumi. To Allah baya son ka. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi wa Ibn Khuzaimah da Ibn Khuzaimah fi sahihihi cikin littafinsa. Wal lafdhu lahuma, lafazin nasu ne. Wa rawahu binawi an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ma ya rawaito shi da kwatankwacin sa. Wa Ibn Hibban da Ibn Hibban fi sahihi cikin littafinsa. Wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi, wal Hakim da Hakim, wa sahahahu. Da Tirmidhi da Hakim sai inganta hadisin. Ko alama wannan hadisi ba sahihi ba ne, da'ifi ne. Cikin isnadin sa akwai wani nan da ake kira Zaid ibn Zabayan. Zaid ibn Zabayan majhulul hali ne. To isnadi da majhulul hali ana ce mai sahihi. Don haka wannan hadisi hadisi ne da'ifi. To marece yayi, sai mu tsaya nan ko? Allah ya tsare mu daga zalunci. Allah ya tsare mu daga taurin bashi.
Allah ma ya tsare mu daga bashin gaba ɗaya. Abinda ni faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, ya shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.